Kamar yadda ka sani, shi wannan abin da ake kira yarjejeniyar zaman lafiya a lokacin da za a yi yaƙin neman zaɓe tsakanin 'yan takarar jam'iyyu a matakai daban-daban. Wannan an yi shi a matakin shugaban ƙasa, za a zo a yi a matakin jihohi wanda 'yan takarar gwamna za su zo su yi. Tambayar ka shine yaya ni nike gani dangane da wannan yin shi, ya yi tasiri ko bai yi ba? E, ya cancanci a ce an yana da amfanin yin haka din, amma inda larurar take shine waɗanda aka yi domin su din, saƙon ya je gare su? Domin ai ba wai su waɗanda 'yan takaran ba ne suke da matsalolin, a'a, magoya bayan su ne ke da matsalolin. Sannan magoya bayan nan nasu a wasu matakai suke, amma suna matakin tarayya, suna matakin jiha, suna matakin ƙananan hukumomi, suna matakin gundumomi. To ya za a yi saƙon ya je ga waɗanda yake a matakin gunduma, wanda bai kalli talabijin ko ya saurari rediyo a lokacin da ake wancan yarjejeniya na sa hannu ba, bai kuma san an yi ba, ba kuma shi da labarin an yi? Sannan kuma yana da wanda ya yarda da cewa wane ne ɗan takara, kuma a shirye yake ya komi domin tallata ɗan takarar shi da kuma kare muradin ɗan takarar a kowane irin hali. To kaga a nan gurin abin da ya kamata a ce irin wannan taron ya kasance, bayan da aka yi shi a matakin ƙasa gaba ɗaya, sai a koma a matakin shiyoyi. Shiyoyin nan guda shida na Najeriya, kowace shiya a je a shirya wannan taron da magoya baya, kowane ɗan takara ya zo da magoya bayan shi, wakilai akalla su zo a yi irin wannan abun, a jawo hankalin mutane domin tabbatar cewa an zauna lafiya, an yi yaƙin neman zaɓe lafiya ba tare da cin mutunci ko ɓatancin juna ba. Wannan abin da ya kamata a yi kenan. Sannan an zo matakin jihohi, su kuma 'yan takarar gwamnoni su ma su ɗauki nasu matakin a wannan yanayin yadda shike, su ma za su yi irin wannan ɗin. Sannan su ma 'yan takarar gwamnonin ya kamata a ce sun koma shiyoyi uku na senatorial district kenan, a ce su an je an irin wannan domin jawo hankalin al'umma. Sannan wakilai da ke ƙananan hukumomi su ma su yi irin wannan tarurrukan, su wakilci jam'iyyunsu ko kuma 'yan takararsu, a haɗu a yi irin waɗannan taruka a jawo hankali. Wannan shine hanya ɗaya da zai sa duk wani wanda ya kamata ya sani ko ya ji ga abin da ake so a yi kuma ga abin da ba a so a yi, zai ji kuma zai sani, kuma muna sa ran za a yi aiwatarwa.
Matasa ko kuma magoya bayan za su iya ko kuma 'yan siyasan za su iya irin issue based campaign nan, ba ɓatanci, ba cin mutunci?
Well, ka san tsarin siyasar Najeriya ba ta riga ta nuna ba kamar yadda suke faɗa, ba ta nuna ta ƙosa wadda ya kamata a ce ta kai ba. Amma bisa ga tsari, dokar hukumar zaɓe ta shekara 2022 da aka yi wa gyara ya nuna cewa ba cin mutunci ba ɓatanci. Kamata ya a ce ya tsaurara ga duk wani ɗan takarar da ya buɗe bakin shi da kanshi ya yi ɓatanci ga wani ɗan takara bisa ga yaƙin neman zaɓe, a ce an sa mishi wata doka ko kuma wani haraji ko kuma wani da me ake kira, a ɗauki wani mataki mai tsauri a kan shi domin tabbatar da cewar bai yi hakan ba ko kuma a hana shi yin hakan. Kuma wanda in an ɗauki mataki, abin da Hausawa suke cewa, gani ga wani ya isha wani tsoron Allah.
INEC ya kamata ya irin wannan? INEC ko
Ai doka ce ba well, akwai dokar zaɓe ta shekara 2022 da aka yi. Ita wannan dokar ta ƙunshi ɓangarori daban-daban da ya shafi duk harkar kafin a zaɓe, lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe. To wa'annan dokokin suna ciki, amma a fito a yi aiki da su, a aiwatar, kowa ya gani, ba maganan bambancin addini ko shiya ko yare ko jam'iyya. Wannan abun a aje shi, a tsaya a yi amfani da dokar yadda ya kamata akan koma wane ne mutum. Hakan shine nike tunanin zai iya kawo maslaha. An yi wannan irin yarjejeniya, an sa hannu, amma ni ban ga inda kwamitin suka bi ba. Daga lokacin da aka yi wannan sa hannun aka kare shi kenan, har sai dai lokacin da aka ce an za a zo rantsarwa. So ba sa bibiyan 'yan takara, ba sa bibiyan me yake faruwa. Ya kamata a ce su riƙa bibiya bayan an yi wannan sa hannun, su riƙa bibiyan me yake faruwa, kuma ana jawo hankalin 'yan takaran, kuma ana ci gaba da zama da su. Kamata a ce kafin a yi zaɓe wannan kwamitin ya kamar zama uku da 'yan takara. Wannan na farko wanda shine a bayyane wanda ake sa hannu, sauran kuma a yi shi a asirce na jawo hankali, na inda aka ga matsala a kira su a ce to akwai matsala wuri kaza, kuna kaza ba daidai ba ne, ya ga yanda ya kamata ku yi. Da ita gwamnati da hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC, yana da muhimmanci kuma nauyi ne akan su a ci gaba da yaɗawa da faɗakarwa da jawo hankalin mutane akan dokar zaɓe da abin da dokar zaɓe ta ce kafin zaɓe, lokacin zaɓe da bayan zaɓe. Wannan a yawaita shi da a fassara shi da yarurruka daban-daban na Najeriya, a yi amfani da kusan duk gidajen rediyon da ke Najeriya da talabijin a yi tallar wannan abin domin a yi zaɓen nan lafiya gama lafiya.